Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah cikin wannan bidiyo namu zamu magana ne game da storage procedure a MySQL, okay? So storage procedure yana baka dama ne kai storing na irin information haka, data a irin single file. For example, idan ka zo daga wurin kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga nan storage procedures, za ku ga mu taba aiki da shi ba, yanzu ma a rufe yake, babu komai a jikin shi. Dalilin me? Saboda ba mu aiki da shi ba, okay? So yanzu za mu aiki da shi, okay? So kamar yadda na gaya muku, storage procedure yana baka dama ne kai storing na data kamar irin wannan abubuwan, wannan table din mai suna customer. So in ce for example ina son yi storage duk wani information da yake kan shi a irin single file haka da dai sauransu, to zan zo in amfani da storage procedure in yi storage nashi, inda easy zan rika dubo na abubuwan da dai sauransu, okay? So shi like kamar ya zan kwatanta muku, kamar irin variable ne zaka yi storage na wasu data kamar yadda kuke gani, kamar small memory ne dai wanda zaka ware ka rinka storage na data da dai sauransu, valuable data wanda kake son su kake abun ɗinsu daban a cikin database ɗinka, okay? So mu je dai in ba ku example just yanzu. In na ce zan taimako bayani da baki, kila ma in ƙara rikitar da ku ne dai kawai da dai sauransu, okay? So mu je mu ba ku practical ku ga yadda abin yake, okay? So abin da zaka yi kawai yanzu a nan wurin, zaka dawo daga nan wurin kamar cikin gani. So shi procedures ana creating din shi ne, so ana amfani da delimiter, okay? So delimiter, sannan shi a ƙarshen shi da farkon shi ana amfani da dollar sign. Sakamakon za ku ga a sauran abubuwa muna amfani da irin semicolon da sauran, so shi ana amfani da dollar signs, okay? So sannan ana amfani da begin, end, lissafin shi kenan, okay? So bari dai ga yadda yake kan cika ku da surutu. So da farko zaka fara zuwa daga nan ka zo ka ce create, okay? Idan ka ce create kamar yadda kuke ganin yanzu a nan wurin, okay guys, I'm sorry, bari in zo in ce create, okay? Bari in zo in ce create. Idan ka ce create kamar yadda kuke ganin za a nan wurin, to zaka saka create. Bayan ka saka create kamar yadda kuke ganin za a nan, zaka zo ka saka procedure, okay? Create procedure. Da zaran ka saka shi kamar yadda kuke ganin za a nan wurin, sai ka saka sunan da kake so ka ba wannan file din da zaka yi storing na data ɗinka, okay? So for example yanzu a nan wurin bari in zo in ce get, okay? Bari in ce sunan da zan bashi, for example bari in ce get, okay? Bari in bashi suna get, okay? Bari in ce customers, okay? Get customers kawai for example sunan shi. So duk idan ka bude ka tabbata kana saka parenthesis nan, kowane irin suna zaka iya bashi, amma dai a ƙarshe ka rinka amfani da wannan parenthesis din, okay? So game da kuke ganin da zaran ka saka kamar haka, okay? So za mu zo daga nan sai mu zo mu ce begin, okay? In muka ce begin kamar yadda kuke gani, so yanzu a nan wurin za mu zo mu ce begin. Bayan mun ce begin, sai mu zo mu ce select, okay? Select, sai mu zo mu ce all select, sai ka saka wannan star, sai ka zo ka ce from, sai ka saka table name inda kake so kai storing wannan information din nashi. So shi zaka saka yanzu a wurin, ga nan ko. So mun ce za mu storing na customers ne for example. So ya danganta kowane table da kake so zaka iya ma, okay? So ga nan kamar yadda na saka customers, okay guys? So yanzu bari in saka semicolon. So yanzu lafiya lau ne, bari in dawo daga nan wurin. So da zaran ka gama wannan, sai ka zo kai amfani da end, okay? Za ka zo kai amfani da end, okay? So me za mu yanzu? Abin da za mu yi kame in muka executing wannan yanzu zai ba mu error, saboda me? Ba mu amfani da delimiter ba, okay? So yanzu za mu dawo daga nan kamar kuke gani, za mu zo a dukkan rubutun za mu saka shi a cikin delimiter ne, okay? So za mu zo mu ce kamar kuke gani, za mu zo mu rubuta delimiter, okay? In muka rubuta delimiter kamar kuke gani, so za mu saka dollar signs a nan, okay? Kamar da na ga muku, a maimakon ka je kana saka semicolon, ita delimiter in zaka rubuta ta sai dai ka saka dollar signs, okay? So yanzu za mu dawo wurin end ɗin nan ƙarshe kenan, sai mu zo mu sake saka dollar signs mu kulle kenan, okay? In muka saka kamar yadda kuke gani za a wurin, so yanzu lafiya lau ne. So yanzu za mu dawo sai mu sake rubuta delimiter a ƙarshe. So za mu zo mu ce okay, delimiter, okay? In muka rubuta delimiter kamar yadda kuke gani za na wurin, so shi kuma ƙarshe wannan za mu iya saka semicolon dai, lafiya lau ne, okay? So yanzu bari mu executing ku gani. Yanzu idan muke executing wannan, za ku ga ga nan successful, ga yana mana creating, ga nan kamar yadda kuke gani. Wanda yanzu idan muka dawo nan wurin schemas muka refreshing, so za mu zo wurin procedure, za ku ga ga nan yanzu lafiya lau. Muka clicking akai, za ku ga nan get customers, sunan da muka bashi get customers, ga nan. So lafiya lau ne, yanzu ya bayyana. So abin da za ka yanzu a nan wurin shi, idan kana son kai running nashi ka ga abubuwan da ke cike da dai sauransu, so ba kamar irin sauran abubuwa ne ka zo ka ce irin select all from kaza select. So kawai za ka zo ka ce ne call. In ka ce call kamar yadda kuke gani, sai ka saka sunan shi, shine get customers ID ko za ka iya rubuta shi, za ka yi abin nan gari na kamar yadda kuke gani. So zaran ka sa wannan, ba sai ka tsaya wani saka semicolon mun tarkace da waye ba, I'm sorry, ba sai ka tsaya saka wannan parenthesis ba. Da zaran ka saka kawai ka saka semicolon, sai ka executing. Wow, kamar yadda kuke gani yanzu ga nan ya mana storage ka baki ɗaya information ɗin da yake cikin wannan table ɗin mai suna customer. Ga nan customer ID, first name, last name, duka da ya mana storage, okay? So wannan shine. So na san, okay guys, so yanzu abin da za mu yanzu a nan wurin, so bari nuna muku yadda zaka yi dropping nashi, ma'ana yadda zaka goge shi, okay? So yadda zaka goge procedures, abin da zaka kai yanzu a nan, zaka zo nan sai ka zo ka ce drop. In ka ce drop, sai ka zo ka ce procedure, okay? Drop, sai ka zo ka rubuta procedure. Da ran ka rubuta kamar cikin, sai ka saka sunan da ka bashi. So sunan da muka ba namu shine get customers, okay? Zamu zo mu saka shi kamar haka, wanda bayan mun saka shi kamar haka yanzu a nan wurin, so zamu zo mu saka semicolon a gaban shi, okay? So sai mu zo mu executing. So wannan kai tsaye za ga cewa ya mana dropping ga na successful, wanda yanzu a nan wurin idan muka dawo daga nan wurin muka refreshing, Za ka ga cewa ga yanayin storage procedure ya zama empty, babu komai a wurin, saboda mun riga da mun yi dropping din wannan. So bari na baku another example. So za ka iya amfani da irin customer ID. Yanzu kun ga duka table din muka storage, so za mu ce iya customers ID kawai muke so mu storage, for example. So za mu zo daga nan kamar za mu zo mu ce daily, okay, delimiter, okay. Muka ce delimiter kamar yadda kuke gani, bari mu zo mu saka dollars, okay. Sai mu yi ƙasa. Idan muka yi ƙasa kamar yadda gani, sai mu zo mu ce create, okay, create. In muka ce create kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce create, okay, I'm sorry, create procedures, okay. In muka ce create procedure, sai mu zo mu ce find, bari mu bashi suna wannan, bari mu bashi suna find, okay, find customers, okay. So find customers kawai sunan zan bashi, kuma bari mu bashi a find customer dai, duka daidai ne, okay. So zan zo mu buɗe parenthesis. So yanzu a cikin parenthesis ɗin nan kamar yadda kuke ganin za na wurin, muna so mu abin din customer ID, za mu zo mu ce int init, okay. In muka ce kamar yadda sai mu zo mu saka ID. So wannan ID din ya kamata mu bashi data type, bari mu bashi integer, okay, int, okay, integer, okay. So kamar yadda kuke ganin an da mun bashi wannan, kamar yadda kuke gani, za mu dawo daga nan sai mu zo mu ce b, za mu zo mu ce begin, okay. So kamar yadda kuke gani, idan na sa begin kamar yadda kuke gani za na wurin, so zan zo daga nan ƙasa sai in zo in ce, bari mu gani, zan zo in ce select, okay, select, sai in zo in saka wannan star din, select all, sai mu zo mu ce from, select all from. So sai mu zo mu saka table name din da muke so mu storage din abubuwan a ciki, shine customers ko. So zaka iya rubuta shi, zaka iya ɗauko shi kai ɗaya kasa, duka ɗaya ne, ga yadda na yi, okay, customers, okay. Idan muka saka kamar yadda kuke ganin za na wurin, yanzu lafiya lau. To da zarar mun saka select all from customers, za mu yi ƙasa sai mu zo mu ce where, okay, za mu zo mu ce where. Idan muka ce where kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce customers ID. So a cikin wannan table din mai suna customers, so customers ID kawai muke buƙata ya mana storing. So za mu zo mu ce where customers ID kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce equals to, sai mu ce ID, ma'ana ID kawai muke so mu yi storing, okay. Za mu dawo daga ɗaurin kamar yadda kuke gani, sai mu ɗanyi ƙasa, sai mu zo mu ce end, okay. In muka ce end kamar yadda kuke gani, so end ɗin nan za mu zo mu sake saka dollar signs kamar yadda muka yi ɗazu, okay. So ƙarshe sai mu zo mu sake cewa delimiter, okay. In muka ce delimiter kamar yadda kuke gani, so za mu zo mu saka mata semicolon, ita yayi kawai, okay. So yanzu abin da za mu yi, bari mu executing. So successful, za ga cewa yanzu ya mana creating wani abin nan mai suna, wani procedure mai suna menene, find customer muka bashi ko. So yanzu bari mu dawo daga nan wurin schemas mu refreshing, okay, bari mu refreshing. Bayan mun yi refreshing, yanzu a nan za ga nan find customers, ga yana mana creating nashi. So yanzu bari mu dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, mu goge wannan, okay. To yanzu abin da za mu yi kawai, za mu zo mu ce call kamar dai da muna gaya muku ɗazun nan, call. In ka ce call kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka saka shi, okay, sai ka saka sunan shi. To ga nan call, sai ka rubuta find customers, okay. So yanzu zaka zo ka buɗe parenthesis, okay. In ka buɗe parenthesis ɗin nan, so for example mu ce muna son mu ga customer na, muna so mu ga customer ID number 1, okay, ID na ɗaya, okay, mutum na ɗaya za mu yi executing. To za ka ga ina ce mana Mubarak Musa shine na ɗaya a cikin wannan table din. In muka zo muka saka 2, so ID number 2 kenan zai kawo mana, ga ina kamar ta kuke gani, Kabir Lawal, ga ina ID number 2 kamar ta kuke gani. In muka saka 6 for example, zai kawo mana. So kamar ta kuke gani a lafiya ne, ga nan customer Said waye, ga ina kamar ta kuke gani, wannan customer ID, first name, last name, Abubakar Said, okay. So kamar ta kuke gani yanzu a nan, wannan shine game da wannan. So zaka yi ta searching, so duk yawan customers ɗinka kawai da numbers customer ID zaka sa. In mutum na miliyan kaza ne, kana saka ID din a nan wurin, kai ɗaya zai sato maka shi cikin sauƙi, ba ya ka ta bi wani far irin kana duba da dai sauransu kana shan wahala ba, okay guys. So wannan dai shine kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, wannan shine game da wannan, okay. Sannan zaka iya aiki da first name da last name for example, okay. Za ka yi aiki da first name da last name. Yanzu wannan ma bari mu dropping din shi, okay. Na dai koya muku yadda ake dropping tun a wancan. To zan zo in ce drop, okay. Da zaran ka zo ka saka drop kamar yadda za ka zo ka saka procedure, okay, drop procedure, okay, I'm sorry, oh, bari mu gani, bari mu gani, bari mu zo mu ce drop, sai mu zo mu ce procedures, okay. In muka ce procedures, za mu ɗauko sunan shi mu saka procedures ɗin, ga nan customers ID. Zarar mun saka kamar yadda kuke gani, za mu zo mu saka semicolon a nan, sai mu executing. Yanzu mun yi dropping nashi, okay. So next, bari mu gani, yanzu kuma za mu ce, so bari mu zo za mu yi amfani irin da first name, last name, za mu rinka searching ɗin customer ɗin mu da first name, last name kawai for example, ba da ID ba. So za mu zo daga nan kamar yadda kuke, za mu zo mu ce delimiter, okay. Muka ce delimiter kamar yadda kuke gani, so zan zo in saka dollars, okay. Bari mu gani, dollars, okay. Na saka kamar yadda kuke gani za na wurin. So bari in zo in ce create, okay. In na ce create kamar yadda kuke gani, so create, bayan na ce create kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so bari in dawo daga nan wurin mu gani, okay. Create, sai in zo in ce procedure, okay, create procedures, okay. Da zarar na saka kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan dawo daga nan sai in saka bashi suna. So example, bari in sake barin shi a find customers for example, bari in ce find, okay, bari in bashi suna for example find customers, Customers, okay, find customers kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wurin bari in zo in buɗe parenthesis, okay. Idan na buɗe parenthesis yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne. Yanzu bari in zo in ce in, okay, in, okay. So bari in ce for example f, zai yi tsayi ne sosai. So zan zo in ce f, okay, ma'ana kamar irin first name kenan. Zan zo in ce f name, okay. Ban sai tsayi ne sosai, shi yasa ne abbreviation f name kamar yadda kuke gani. So yanzu sai ka zo ka ce ba, okay. Za ka dawo daga nan ka duba varchar na wannan first name da last name din, character nawa muka ce rinka duba mana. Bari mu dawo cikin customers ɗin nan mu gani. So bari mu gani, bari mu zo mu buɗe nan wurin mu gani, okay. So bari mu ga columns, okay. So first name da last name. So I'm sorry, wallahi ni na ma manta character nawa na ba wannan abin, okay. So lower lady, I'm sorry. So varchar 50 ne ina ganin, ga nan first name na ga 50, okay. Just bari mu saka mishi 50 kawai, okay guys. So lafiya lau ne. Yanzu bari da daga nan wurin. So zaka dawo daga wurin kamar yadda kuke gani. Idan ka abin nan, zaka zo ka ce for example varchar, okay. Idan ka ce varchar kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin varchar, sa muka zo daga wurin sai mu zo mu buɗe parenthesis a ciki, sai mu saka 50, okay. So idan muka saka 50 kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so yanzu lafiya lau ne. Za mu dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. So za mu zo daga nan wurin sai mu dan saka comma. In muka saka comma, okay, I'm sorry, aka fito a cikin wannan parenthesis din for example. So bari mu saka comma sai mu dan yi ƙasa. So in muka yi ƙasa, bari mu dawo setting shi mu gani, okay. Bari mu dawo setting shi mu gani. So sai ka zo ka sake saka varchar, okay. Bari in dawo daga nan wurin zo in sake cewa for example ba, okay. Bari in ce ba varchar, okay. Bari in sake cewa varchar, okay. So idan na sake cewa varchar kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so abin da zan yi kawai yanzu a nan wurin shi kuma zan sake buɗe parenthesis. In na sake buɗe parenthesis, shi ma bari in ce 50 ne ina ganin dai last name din. So 50, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, shi ma bari mu saka 50. So in muka saka 50 yanzu a nan wurin kamar yadda kuke gani, so yanzu ina ganin lafiya lau ne. I'm sorry, kamun nan wurin bari mu dawo mu gyara. So nan wurin zaka zo ka saka first name da last name. I'm sorry, na manta. So bari mu gani, zaka zo ka ce in, okay. In ka ce in kamar yadda kuke gani, so sai ka zo for example bari in ce L kawai, last name kenan, okay. L, bari in ce last, okay, name, okay, last name, okay. So yanzu bari in dawo daga nan wurin, bari mu matso da wannan mu gani, okay. So wannan last name kenan muke nufi, okay. Wannan varchar, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin dai lafiya lau ne. Okay guys, I'm sorry, wurin varchar ɗin nan bari in gyara, na saka A, okay, E kai. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, da zaran ka saka kamar haka, so abin da zaka yi kawai yanzu a nan wurin, zaka dawo daga nan wurin sai ka ɗanyo ƙasa. In ka yi ƙasa, so bari mu gani, okay. So bari mu dawo da shi na, okay. So bari mu zo mu ce begin, okay. So in muka ce begin kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne. Bayan mun ce begin, za mu zo daga nan wurin sai mu ɗan yi, okay. Sai mu zo mu ce, bari mu gani, bari mu zo mu ce select, okay. Select, in muka ce select kamar yadda kuke gani all, sai mu zo mu ce from, sai mu saka table name ɗin mu shine customers ko. So za mu zo mu ce customers, okay, customers, okay. In muka saka shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so yanzu lafiya lau ne. Sai mu dawo daga nan wurin. Idan muka dawo daga nan wurin, sai mu zo mu ce where, okay, where. In muka ce where kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, okay guys. So wurin begin ɗin nan me ke tafiya ne? Na ga kamar yana ba mu like akwai matsala a wurin begin ɗin nan, okay. I don't know why. Bari mu gani dai. Begin, okay. So begin da damuwa ne. Okay guys, so lawan ne dai, okay. So yanzu a nan wurin kamar yadda kuke gani, bari in dawo daga nan wurin, bari mu gani, bari in zo in ce begin, okay. In na ce begin kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so bari dai mu bar shi haka, bari mu ƙarasa mu gani. Where, bari mu gani, bari mu zo ce where, sai mu zo mu ce first name, okay. Where, okay guys, bari mu zo mu ce first name, okay. In muka ce first name kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, to za mu zo mu saka equals to, sai mu ce last name, okay. Where equals to last name, okay. Idan muka saka last name kamar yadda kuke gani yanzu a nan, sai mu zo mu ce equals to, okay. Sai mu zo mu ce equals to. Idan muka saka, I'm sorry, first name, bari in gyara first name, bari mu gani, where first name equals to first, okay. So garin kai kana abin nan, bari mu gani equals to, bari mu gani yanda muka sa a nan wurin f ko. So na dan daɗe ban wannan abu ba dai, shi yasa yake ta so kamar ya wahalar da shari'a, okay. So first name, bari mu gani. Sai ka dawo daga nan wurin, sai ka zo ka sake cewa and, za mu yi amfani da and, okay. Za mu yi amfani da operator a nan, okay. And in muka sa and kamar yadda kuke, sai mu zo mu ce last name, okay. Bari mu gani last name. So sai mu zo mu ce equals to, for example sai mu zo mu ce L, okay. Equals to, sai mu zo mu ce L name, okay. Last name kenan yadda muka saka shi a nan wurin, L name ko. So za mu zo mu ce last name, okay. So nan wurin idan ka san complete ka saka last name, so Ka saka shi a nan wurin yanda dai ka saka. Okay, so ga nan kamar yadda kuke gani. To zarar mun saka wannan kamar yadda kuke gani, yanzu a nan wurin zamu dawo daga nan, sai mu zo mu ce end. Okay, in muka yi end kamar yadda kuke gani, so za mu zo mu saka mishi wannan dollars. Okay, in muka saka dollars kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so za mu zo mu ce delimiter. Okay, bari mu gani, delimiter. Okay, muka ce delimiter kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wurin zamu zo mu saka semicolon. Okay guys, so kamar dai haka yadda na yi din haka za ku rubuta shi in kana son ka haɗa na searching din first name da last name. Okay, so ga yanan kamar da na yi din haka za ku yi shi. So just na daɗe ban a wannan din ba ne gabaki ɗaya. Ga yana ya creating successful, so shi yasa yake ta dan tsayar da mu lokaci, ga bidiyon ma ya tsayi. Okay, so yanzu mai creating. So yanzu kawai nan zaka zo ka ce, yanzu idan muka dawo wurin schemas, I'm sorry, ok, bari mu dawo schemas din mu gani. Idan muka dawo cikin schemas yanzu muka zo muka refreshing, so za ku ga cewa yanzu bari dawo daga nan wurin. Ok, so za ku ga wurin storage, I'm sorry, wurin storage procedure, za ku ga nan find customers. Ok, so yanzu za mu zo kama kamar cikin gani ana mu zo mu ce call. Ok, I'm sorry, bari mu zo mu ce call. In muka ce call kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce find. Ok, call, sai mu zo mu saka find customers din nan. Okay, in muka saka shi kamar yadda kuke gani, find customer ne muka bashi suna ko customers, bari mu gani. Yes, find customers ne muka bashi suna. So da mun ce find customers kamar yadda kuke gani, so za mu zo mu bude quotation mark, sai mu saka, for example, first name Mubarak. Okay, first name din customer din da muke so mu gano Mubarak. Okay, so last name din shi, bari mu gani. Last name, bari mu zo mu ci Musa for example. Last name, bari, I'm sorry, bari in dan rufe shi, na ga na bude abin nan din. Okay, so last name, bari mu zo mu ci, kamun nan bari in dan rufe quotation mark din nan. Okay, so shi daidai. So bari in zo in ci, bari in sake bude wani quotation mark din. Okay guys, so bari mu gani, bari mu sake budewa. So sai mu zo mu saka last name, for example shine Musa. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. So Mubarak Musa kamar yadda kuke gani shine muke so mu searching for example. So yanzu abin da zamu yi kawai yanzu a nan wurin, bari dan saka semicolon a nan. So yanzu bari mu executing ku gani. Successful, za ga ina sato mana wannan user a cikin wannan table din. Ga nan Mubarak Musa, ga ina ya sato mana. Okay, so yanzu ba iya shi kaɗai ba, za ka iya searching din duk sunan da yake cikin wannan table din na customer da kai storage din wannan abin first name da last name din su. So for example yanzu bari in zo in ce, for example, Mr. Robert. Okay, Mr. Robert kamar yadda kuke gani. Zaran ka ce Mr. Robert kamar yadda kuke gani, za a wurin zamu zo mu ce NG haka. Okay, so Mr. Robert NG haka. Yanzu bari in sake executing ku gani. So za a ga cewa ga ya sato mana wannan Mr. Robert NG haka, ga nan ID din shi, customer ID din shi number 5. So normal ne dai. So wannan shine yadda ake aiki da storage procedure a MySQL. So duka duka an zamu ga ƙarshen wannan bidiyo. Don kai ba wannan channel mai baga ne baka ka danna.